Nasara dai kai tsaye daga dajin Birnin Gwari. Rundunar jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya sun samu nasarar gagarumin kashe dubbannin 'yan bindigan da suka jima suna addabar jihar ta Kaduna da kuma wasu sassan yankuna a jihar ta Arewa. Jami'an sojojin Najeriya sun yi nasarar kashe 11 daga cikin 'yan bindiga a musayar wuta a ƙaramar hukumar Birnin Gwari. Jami'an sun kuma lalata sansanonin 'yan bindiga da dama tare da ƙwato muggan makamai da kuma lalata baburan hawan na 'yan bindiga. Haka zalika za ku dai yadda daga ƙarshe dai gwamnatin jihar Kaduna ta yaba da ƙoƙarin da sojojin da horar da su da su ci gaba da ƙoƙari don tabbatar da nasara da kuma kawo ƙarshen 'yan bindiga a jihar ta Kaduna. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin. Amma idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga cikakkun rahotannin. A ci gaba da yaƙar 'yan bindiga a shiyar arewa maso yamma, jami'an rundunar sojojin Najeriya sun kashe 'yan bindiga guda 11 lokacin musayar wuta a ƙaramar hukumar Birnin Gwari da ke jihar ta Kaduna. Gwamnatin Kaduna ta ce jami'an sun shiga wurare da dama tare da tarwatsa sansanin 'yan bindiga a Bakoma da kuma Rema da Bugai da kuma Dagara da Sabon Layi da Gagumi da kuma Kanki da kuma Kataki da Randagi. Duk dai wa'innan wuraren da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya yankin sha ta jihar Kaduna suka samu nasarar shiga da kuma tarwatsa sansanonin 'yan bindiga tare da kashe sama da guda 11 daga ciki da kuma tarwatsa ababen hawan nasu. A wata sanarwa da ya fitar ranar Lahadi da kwamishinan harkokin cikin gida da tsaro wadda ya kira da suna Samuel Aruwan ya ce a lokacin atisayen jami'an sun yi arangama da 'yan bindiga a Kakanki da kuma Kataki, kuma yayin musayar wutar 'yan jami'an sun yi galaba kan 'yan ta'adda bayan sun sha ruwan wuta da kuma ruwan bama-bamai, yayin da aka yi fito na fito tsakanin 'yan bindiga da kuma jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya. Cikin ikon Allah, Allah ya ba wa jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya nasarar tarwatsa sansanin 'yan bindiga da kuma kashe guda 11 daga ciki. Ya ce an kashe guda 11 daga ciki yayin da sauran suka tsira da mummunan harbin raunuka a jikin nasu. A lokacin atisayen jami'an sun kwato bindiga biyu ƙirar AK-47 da kuma harsasai guda 57 da kuma lalata babura shida mallakar 'yan bindigar, kamar yadda Zagazola Makama shi ma ya fitar da rahoton a shafinsa na Twitter. A ɗaya ɓangaren kuma gwamnan jihar Kaduna wato Malam Nasir El-Rufa'i ya bayyana gamsuwa kan atisaye da kuma yaba babban kwamanda da ke jagorantar atisayen na sojojin wato Manjo Janar Taoreed Lagbaja bisa jagorancinsa da yake yi wa jami'an tsaron da kuma ƙarfafa musu gwiwa domin tabbatar da zaman lafiya tare da kawo ƙarshen 'yan fashin daji da suke addabar yankin jihar ta Kaduna. Gwamnan Malam Nasir El-Rufa'i ya kuma yaba da ƙoƙarin jami'an da nunawa, ya kuma roƙi da su ci gaba da hakan don cimma nasara. Wannan dai shine kaɗan daga cikin gagarumin nasarar da jami'an tsaron suka samu a jihar ta Kaduna domin tabbatar da doka da oda da kuma zaman lafiya tare da kawo ƙarshen ɓata gari 'yan fashin daji da suka jima suna addaban jihar ta Kaduna. Sai kuma idan muka leƙa can jihar ta kudu wato jihar Abia, rundunar 'yan sanda reshen jihar Abia ta ce ta yi nasarar daƙile mummunan harin da mambobin ƙungiyar 'yan aware suka yi yunƙurin kai wa jami'anta, wato ƙungiyar 'yan Biyafara masu yunƙurin kafa ƙasar tasu. Gidan jaridar Punch ta rawaito cewa hakan na ƙunshe ne a wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan wato Geoffrey Ogbonna ya fitar a madadin kwamishinan 'yan sandan Abia wato Mustapha Bala. Hukumar dillancin labarai ta ƙasa wato NAN ta rawaito cewa 'yan sanda sun harbe mambobin IPOB wato 'yan aware masu yunƙurin kafa ƙasarsu 'yan Biyafara kenan guda biyar har lahira a Osusu Aba yayin da suka mamaye yankin Aban. Sai dai wasu daga cikin mazauna yankin sun yi iƙirarin cewa ƙungiyar ta yi zanga-zangar lumana cikin kwanciyar hankali ba tare ta tada zaune tsaye ba. Wani ganau ya ce, wani ganau ya kira da suna Cimoso Aka ya ce mambobin 'Yan Biafra na tsaka da zanga-zangar adawa da ci gaba da tsare shugabansu wato Nnamdi Kanu ranar Juma'a lokacin da lamarin ya auku. Amma a sanarwar da rundunar 'yan sanda ta fitar, kwamishinan ya ce ranar 31 ga watan Maris shekara ta 2023 wasu mambobin IPOB suka farmaki dakarun 'yan sanda a cikin birnin Aba. Jami'ai sun yi nasarar daƙile harin ba tare da rasa rayuka da yawa ba da jami'an suka yi. 'Yan ta'addan sun zo da muggan makamai kamar bam ɗin fetur da adduna da wuƙaƙe da sauransu. Bisa tilas maharan suka ari na kare domin tsira da rayukansu daga hannun rundunar jami'an tsaron. Daga nan rundunar 'yan sanda ta gargaɗi duk wani mutumi ko ƙungiyar da ke nufin gurɓata zaman lafiya a jihar Abia ya sake tunani tun da wuri. Haka zalika muka sake dawowa nan arewa a jihar Katsina kuma jami'an 'yan sandan jihar Katsina sun yi musayar wuta da 'yan bindiga a ranar Litinin a titin Ɗan Musa 'yan tumaki da ke ƙaramar hukumar Ɗan Musa har sun kashe ɗan ta'adda guda ɗaya. 'Yan ta'adda sun ce sun ƙwato bindiga ƙirar AK-47 lokacin ba ta kashin, kamar yadda gidan jaridar Punch suka rawaito. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar ta Katsina wato SP Gambo Isa ranar Talata ya ce 'yan bindigar sun tare titin a daidai ƙauyen Kesasa. Gambo Isa ya ce ranar 27 ga watan Maris shekara ta 2023 da misalin ƙarfe 2:30 na rana mun samu kiran gaggawa cewa gungun 'yan ta'adda suna harbi kan mai uwa da wabi da bindigu daban-daban sun tare titin Ɗan Musa 'yan tumaki da ke ƙaramar hukumar Ɗan Musa a jihar ta Katsina da ke ƙasar ta Najeriya. Nan take shugaban ofishin 'yan sanda na Ɗan Musa ya jagoranci tawagar 'yan sanda zuwa yankin suka datsi 'yan ta'addar tare da yin nasarar kawar da su. A binciken da gudanar a wajen an tsinci gawar ɗan bindiga ɗaya da aka harbe, sannan an samu bindiga a hannunsa da jakan harsasai ɗauke da harsasai guda 22 masu rai a wajen. Gambo Isa ya ce suna hasashen an kashe 'yan ta'adda da yawa ko kuma sun gudu da munanan raunukan bindiga a jikinsu. Ana ci gaba da bincike a dajika mafi kusa da nufin kama su a raye ko a mace, in ji shi. Isa ya kuma roƙi mutanen gari da su sanar da 'yan sanda idan sun hangi wani da irin raunin da suke zargin akan cewa wannan raunin fa ba ta Allah da Annabi ya samo shi ba. Rundunar 'yan sandan ta yaba da ƙoƙarin da 'yan sanda suka nuna na kakkaɓe 'yan ta'adda cikin salo da ƙwarewa da kuma kare rayukan al'umma tare da dukiyar al'umma da kuma tabbatar da zaman lafiya a jihar ta Katsina. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan dai da muka samu nasarar zaƙulo muku su a daidai wannan lokacin. Kun dai ji irin gagarumin nasarar da jami'an tsaro suke samu a cikin 'yan kwanakin nan akan 'yan tada ƙayan baya. Masu sauraro, wani irin fata kuke wa jami'an tsaro, kuma kazalika wani irin kira kuke ga al'umma, musamman ma dai irin waɗanda mahara suka jima suna cin karnukan su babu babbaka a yankunan su? Wani irin kira game da shawarwari kuke tunanin ya dace da ku ba su? Sai ku bayyana mana a ƙarƙashin wannan rahoto a sashen mu na comment.